Ba su fito ba, ta yaya za a yi sallar?
Alami daga Ma'azu.
Sun ɗauka wannan sun ta ciki.
Yana ciki ya sun biya gun.
Masu bibiyan shafin Albarka Radio a Facebook, kamar yadda kuke gani dai, cincirindon jama'a ne ake ta ƙoƙarin yadda za a fito da wannan gawa na Mai Martaba Sarkin Ningi, wadda tuni Allah ya karɓi rayuwarsa.
Sarakunan garuruwa ne, sarakunan garuruwa ne.
Ƙasan ne sai a hankali.
Amma akwai Yusuf Mahmud Baba Maji.
Wajen nema wajen fara.
Ai ta faɗi ma za ta zauna kawai.
Cikin ma kenan, balle waje.
Tafi mutanen biyar ɗin wa'annan.
Fayuwa ma ya
Za ka ɗau wajen bane?
Dan da wata nan. Oga, sorry da Allah, bari dan gwada ta nan, ya haƙuri kaɗan.
Sallah za mu tare.
Na sallah ne ba.
Ba ka waje ka yi aikin ka, duk waɗannan marasa amfani.
Allah ta.
Ba ka ganin shi, ba ka waje ka yi aikin ka. Ba ka waje ka zaɓi wanda ya ma. Buɗa mar da Allah ka kai saƙo nesa.
Sorry.
Nan na ta ba rufi sosai ta wurin.
Ɗan gyara.
Allah mun go.
Ɗan gyara.
Ka bar mu da lafiya. Ƙasan nan ƙofa ce da
Ƙananan yaran nan da ku ci uban ku ba. Wallahi yaro ya fada in ba ya fada.
Kai, na ɗauki wata kenan. Masauki. Ɗan gyara, ɗan gyara kaɗan. Na hanyar take nan? Oga, da Allah ɗaya haƙuri, oga. Sorry da Allah, bari ku wuce. Sorry.
Da Allah mu koma, da Allah ba wani.
Tun wancan ɗin nan. Wallahi, wai ba ni da kirki ne.
Dan gyara ƙofar nan da Allah.
Allah ku fita, ku yi haƙuri da Allah. Ku yi haƙuri da Allah. Dan gyara da Allah, dan gyara.
Excuse, excuse. Ya haƙuri da Allah, excuse.
Ya isa dan Allah. Ba kai, ba mai shiga wallahi.
Wuri ya cika ne. Wuri ya cika.
Ba mai shiga wallahi.
To hankali. Allah ku kauce. Kowa ya kauce ne ya haƙuri da ka daina taka bakin gudu.
Ka cira a tura da hannu.
Kaga a tura a fara sa da hannu.
Idan kun
Ana saba da
lungunan nan da ruwa a jikin ta majibin.
Ka mulmula kai, ka tsuguna ka mulmula yau.
In ka kai za ta yi jibin. In ka mulmula ta za ta yi.
Kar a sace mu.
Ya tukuna sun kai kasa.
An sako, an sako, an sako, an sako. A kwaɓa kasan tukuna.
Yau a kwaɓa, a kwaɓa. Da ruwa fa a jikinta.
Idan an danke ta, da ruwa an danke ta za ta yi. Kar ku cika ruwan.
Mai anguwa.
Mai anguwa.
Kana zuba?
Daina zuba ruwa.
An sako da kanta.
Na ɗaya shebur ne.
Ku ɗauko mana ɗaya shebur.
Sai ka sauko da
Ruwan ya isa ka? Fito wannan, fito Ayuba.
Fito Ayuba, fito daga wurin.
Liman, fita kafar ka sa kasa ta nan, fita kafar ka nan. Kafar ka nan, inda za sa kasa. Kafar wajen bayan ku nan.
Dan turo mana ƙasa.
Kanka, kanka, ban shi, an zo ban shi kawai, ban shi, ban shi, kana jira ma da wannan tebur. Yawa. Baba sai dai kafar ka watsa kasa wajen ganyen nan, wajen kafar kan nan. Audu, wajen kafar sirikin a sa kasa can ga ganye can wajen kafar sai dan kafar kasa nan. Eh, ɗauki kafar tasa. Ba wani Allah, ba wani, ba wani haka. Ba wani, ba wani.
Kar a sa hannu.
Hannu dai saman tebur.
Ayuba ba shi ya sa. Sai ya zo nan sai kuma a tsira.
Wani ya taba ba wani, wani ya taba ba wani, ba sai an gaji ba. Audu Garba ba wani.
To ai takawar bai da amfanin ku ta ƙasar daka abin nan ba taka ta kuyi ba ga masu tebur.
Shine dan karewa
Dogon sarki ɗan da ta bayan kafar kan nan. Jikin ku ɗan yi mara baya.
Ba wani dogon sarki. Ba wani dogon sarki.
Farko farkon nan wajen kafa yawa yawa.
Ya hankali dai na watsa.
Ba shi kawai sake ma ɗin. Kowa sake kawai.
Ko wajen kafa za ka da wajen kafa ka.
Kaga danne wadda.
Kowa ya hankali kana watsa.
Turawa.
Sauran ku tsaya kuwa? To, dan ba kiran ku ne ba.
Dakata.
An matsa ta kai. An ba mu yan
Yawa, ba su guri a hankulan.
Godiya muke. Kai, wannan ginin dai iya rushewa ba, dai iya rushewa ba. Wannan ginin dai iya, za ku iya rusa ginin nan. Bari mu fita, bari mu fita. Mu je. Bari mu fita. Bari mu je. Suna ta danna ginin can, dai iya rushewa.
Tsaya nan. Kenan ne makabarta.
Jiyo ƙofar makabarta ba.
Na ai na cire kan mic ɗin kawai na bar shi a ƙasa. Eh, na ajiye shi a gefe. To, muna So, mu je?
Bismillah, ku fara. Eh, ku fara.
Sunana Ahmad Tijjani Sultani, kuma shi ne mutum da Baffa, that is, mahaifina ƙanin shi, kuma an haɗu ta wajen auratayya irin na dangantaka na zumunci da ake irin na da, sai ya kasance na mun haɗu kashi biyu, ta wajen mata da kuma ta wajensa shi kansa. To, ni a matsayina na tsohon dagacinsa, wanda a rayuwa shi ne ya fara bani dagaci shekara ta 2015. Na kai matsayi na riƙe hakimi. To, kana sarkin zan ce wannan mutuwa ni kusan zan ce aka yi wa wannan bayan ‘'ya'yansa na cikinsa, ina da ɗansa na cikinsa wanda ya haifa ma, akwai da yawa waɗanda ba za su ji mutuwa na kamar yadda ni zan ji ba, saboda irin abubuwan da ya mun wanda ba zan manta a rayuwata ba. Sannan kuma Mai Martaba Sarkin Ningi, ƙasar Najeriya da Arewa da jihar Bauchi ce ta yi masa. Duk wanda ya san Mai Martaba Sarkin Ningi, wallahi ya san cewa jajirtacce namiji ne, gwarzo ne, jarumi ne, kuma zakari ne. A tsaye yake akan al'amuran jama'ar ƙasarsa. Zai iya ɓatawa da kowa akan jama'ar ƙasarsa, akan abin da ya shafi talaka, akan abin da ya shafi rashin adalci ko cutar da talakansa.
Allah ya masa rahama. Za ka yi mana a taƙaice a Turanci?
To, today is a sad day for me. This cannot be quantified. In nutshell, I will say the Emir of Ningi, His Royal Highness Alhaji Dr. Yunusa Muhammad Danyaya, simple, vivacious, but peak. This is one of the attribute character of His Royal Highness the Emir of Ningi. He is the direct descendant of belligerent, legendary, the war hero of all times, Usman Danyaya. Really, the entire country, the northern state, Bauchi State in particular, we lost a gigantic ruler, a pragmatic aristocrat. So we pray that Firdausi, Aljanna Firdausi should be his Last and eternal residence.
Thank you very much. What's the full name, sir? What's the full name? Okay. Okay, shi ma ɗan gidan.
Mu je ta can ko waɗancan manyan da mu sami manyan. Ranka ya daɗe, you tell us in just few words, how will you describe this great loss?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. From God we are and to Him we will return. It's indeed a very great loss. In the field that I know best, security, the late Emir has been an epitome of excellence, contribution and recognition of all the services we have been rendering. He used his money, contact and everything to help us in doing our job. We are going to remember him greatly because he has been very much wonderful to his people, most especially thinking about them always in terms of how to improve and provide security in his own domain. So continue to pray to God Almighty to grant him eternal peace, and also anybody that is coming after him as the next emir will also copy from what he has done tremendously in improving security in Ningi Emirates.
To a Hausance, yaya ka ji wannan rasuwa na mai martaba Sarkin Ningi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da muka samu labarin rasuwar, abu ne mai tada hankali matuƙa. Gaskiya ya taɓa ni because na yi rashin masoyi. Tun da na zo aiki a matsayina na kwamishinan 'yan sanda na 45 a nan jihar, yana ɗaya daga cikin sarakunan da suka ba mu cikakken goyon baya. Ni na daɗe a rayuwata ban ga sarkin da ya damu da jama'arsa akan harkar tsaro irin shi ba wallahi. Na yi aiki wurare da dama, baya jiran wai to local government ko state government ko waye, zai ɗauko kuɗinsa ya taimaka, ya taimaka 'yan vigilante, ya taimaka ma 'yan sanda, har kowa bai dame shi ba. Shi dai a ji shiru dai, ya zama na cewar mutanensa ba sa complain da harkar tsaro. Kuma gaskiya mun ci galaba, dan duk wanda ya san ƙasar Ningi shekarun baya, har shekara ɗaya ma baya da ta wuce ko lokacin da na zo, ya san irin bala'in da ake ciki. Amma yanzu sama da wajen wata 8, 9, babu wani matsala da aka samu. An yi achieving wannan ne ta yardar Allah, amma muhimmi abu Allah ya ba mu shi, ya amfani da dabarunsa da basirar da Allah ya ba shi wajen mu cimma wannan matsayi da muke a yanzu. Yanzu kusan ƙasar Ningi za a daɗe ma baka ji an ce an ɗauki wani ba. Wannan abun gaskiya za mu ci gaba da yi masa addu'a, kuma ina roƙon su kansu mutanen Ningi da masarautar Ningi su ci gaba da yi masa addu'a har kowa tashi ta zo mutuwan nan. Ya yi musu wani abu da ake kira taimako gagarumi. Ya sa an yi ana addu'a, ya ba da kuɗinsa a yi taimako, ɗaukan motoci ne, shiga ƙauyukan nan, yin abubuwa, sannan a kawo masa labari na sirri wanda yake sharing da mu, ya bamu don mu cimma galaba. Wannan an yi ya fi so a ƙirga wallahi. Allah ya ji kan mai martaba, Allah ya gafarta masa. Duk wanda zai zo ya gaje shi, muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ya koyi da abin da ya mana. Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa. Na gode.